الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan dangin yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka, wanda insha Allahu ta'ala ya yi da 17 ga watan Rajab, hijira annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wannan insha Allahu ta'ala ya daidai da 17 ga watan ɗaya miladiya shekara 2025 in ya inganta. Wanda insha Allahu ta'ala kai tsaye muna ci gaba da karatu cikin wannan littafi mai tarin albarka, wanda mai suna al-aqidatul atfal fi tauhidul muta'al, wanda wannan insha Allahu ta'ala shine darasinmu na 11, wanda wancan bayani da muka tsaya, mun tsaya inda malam yake ta cewa su'al, tambaya, aina Allah, ina Allah yake? Yace jawab, amsa, ya ce Allahu fi sama, Allah yana sama, mustawiyan alal arsh, ya daidaita akan al'arshi. Wanda mun ɗan yi bayani kaɗan daga cikin ayoyi na Alƙur'ani da hadisai na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda suke nuna cewa lallai Allah subhanahu wa ta'ala yana sama. Wanda na daga cikin ayoyi wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna rabbakumullahu allazi khalaqa samawati wal ardi fi sittati ayyamin, sai ce thumma stawa alal arshi. Lallai Ubangijinku shine wanda ya halicci sammai da ƙasai a cikin kwana shida, sannan ya daidaita akan al'arshi. Wanda akwai ayoyi na Alƙur'ani da yawa wanda suke nuna cewa lallai Allah subhanahu wa ta'ala yana sama. Wani wuri Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa Allahu allazi rafa'a samawati bighairi amadin tarawnaha, ya ce thumma stawa alal arshi. Lalle Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda ya tsaida wannan sama haka kamar yadda muke gani, sannan kuma yayi mi shi ya daidaita akan al'arshi. Wani wuri Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ar-rahman alal arshi stawa. Lallai shi Allah subhanahu wa ta'ala mai rahama ya daidaita akan al'arshi. Wani wuri Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa Allahu allazi khalaqa samawati wal ardi wama bainahuma fi sittati ayyamin thumma stawa alal arsh. Akwai ayoyi da yawa ƴan uwa wanda suke nuna cewa lallai Allah subhanahu wa ta'ala yana sama. Wani wuri Allah yake cewa lillahi allazi khalaqa samawati wal ardi wama bainahuma fi sittati ayyamin thumma stawa alal arsh. Akwai ayoyi na Alkur'ani wanda na daga cikin hadisai kuma wanda muka karanta, hadisin Muslim, wanda wani yana son ya inta wata baiwar shi, annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mata, ya ce zo da ita a yi mata jarabawa. Ko da ta zo, annabi sai ya tambaye ta, ke ina Allah yake? Sai ta ce Allah subhanahu wa ta'ala yana sama. Annabi ya ce itiqaha, ka inta ta, fa innaha mu'minatin, sabida ita wannan macen mumina ce.
Wanda kun gani ashe ana son aƙida ingantacciya, musulmi ya yarda Allah subhanahu wa ta'ala yana ina? Yana sama. In an ce ma sama ina, yana can sama da halittu baki ɗaya, duk hatta saman Allah saman ta yake. Muna fahimta ko? Wanda kamar da za mu zo mu je inda za mu tashi shine mala yake cewa su'al, tambaya, hal yurallahu fi dunya, shin wai ana iya ganin Allah subhanahu wa ta'ala a duniya? Wa zai ba mu amsa? Ana ganin Allah a duniya? Ba a ganin shi? Hai, to ina scientific har yanzu babu wani abu da science ta demonstrate ta ce ga wata formula in mutum ya haɗa. Ai ba jusqu'à présent ba. In ka ji ana future impossible. To wannan a gaba ma ba zai yiwuwa ba. Eh, a gaba ma ba zai yiwuwa ba ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Shine mala ya ce jawab, amsa, Allahu la yura fi dunya. Ai ba a ganin Allah subhanahu wa ta'ala a duniya. Duk wanda ya ce yana ganin Allah, to babu shakka wani shedani ne yake gani ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wanda za mu ji na daga cikin aƙidu wanda suke da'awa ganin Allah subhanahu wa ta'ala, akwai wanda ake ce ma mutashabbiha, wanda suke suna kaman aƙida ne wanda suke shabbaha Allah subhanahu wa ta'ala da Allah yana kamanceceniya da wasu abubuwa. To wannan su suna cewa eh lallai ana ganin Allah subhanahu wa ta'ala a duniya. Bayan su akwai su wasu ɓangare na sufaye wanda za mu ji na daga cikin sufaye wanda suke da'awa cewa ai ana ganin Allah subhanahu wa ta'ala a duniya, wanda akwai danƙara danƙaran shehunai cikin su wanda suke ganin cewa eh lallai za a iya ganin Allah subhanahu wa ta'ala a duniya. Akwai jahamiya wanda su suna kore ganin Allah ma a duniya kuma suna kore ganin Allah a lahira. Akwai mu'tazilawa wanda suna korewa su ma, wanda duka wannan aƙidu ne wanda ya kamata a ce musulmi ahli sunna ya san wannan aƙidai. Sannan akwai kuma na wasu daga cikin Ismailiyya, wani ɓangare ne su ma na 'yan Shi'a wanda suke da'awa cewa lallai ana iya ganin Allah subhanahu wa ta'ala, zai iya wasu mutane masu ƙima ko masu daraja cikin shugabanninsu su iya, masu tsarki su iya ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Haka akwai hululiyya, su ma suna kaji wasu abubuwan kaji kamar wani sunayen wasu scientific ne ko su ma suna da'awa na ganin Allah, ai suna cewa za a iya ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda insha Allah ta'ala mutum ya diba majmu'u fatawa da irin sharh aqidatu tahawiyya na Ibn Abdul Izz al-Hanafi da akwai me ake cewa wanda zaka ga diya Ibn Taymiyyah yana musu martani, yana musu raddi masu inkarin masu cewa za a iya ganin Allah subhanahu wa ta'ala a duniya. Wanda munan daga cikin aqidu wanda muke dan da su daga ciki su ne mi ƴan jahamiya da mu'tazilawa da kuma sufaye. Ai mun san su wane ne sufaye ko? To yanzu in kace sufaye, duk da ɗariƙar Tijjaniya wani ɓangare ne na sufaye. Muna fahimta ko? Sufaye ne cikin tahiyya. Kai ba Tijjaniya ba, hatta wannan aƙida na 'yan tabligh, mun san in kun san 'yan tabligh ba. 'Yan tabligh, ba ku san 'yan tabligh ba. Ina mutanen nan masu tahowa su ce ku taho a tayi da awa ƙauyuka kwana biyu kwana uku a yi ta kwana cikin masallaci. Masu cewa a zo a tayi za a tahiya huruji zuciyar mutane ta dahu da imani. Kun gane ko? To shi ma mu'assasin wannan tahiyar na daga cikin sufaye yake. Su ma tahiyar tasu in ta tahiya duk sufaye suke zama. Muna fahimta ko? Dan wanda ya taɓa hita daga cikin wataƙila ya sani akwai, in ka san aƙidar sufaye akwai abubuwa wanda suke kama da na sufaye, na daga cikinsu irin abin da suke cewa mutum ya keɓan nan wasu su tahi suna kiran mutane su zo su shiga masallaci su saurari wa'azinsu, wani ya zauna ya zo ya yi ta kuka yana cewa yana kuka wai mutane su zo su saurari menene za a cewa. Wanda in ka tahi zaka ga Me ake cewa jama'atu tabligh, su duk inda suka samu su masauki ne wurinsu. Ba ruwansu da masallacin ahli sunna ko ba ruwansu da masallaci wanda ba na ahli sunna ba. Haka nan ne ko ba haka nan ba ne? Zaka ga babu ruwansu su ce a'a mai ɗaukar laya mushriki ne, babu ruwansu su ce a wai in aqida ce wadda ta saba ma alqur'ani, a'a su dai kawai suna kiran ka ka zo ka tai. Kuma a yau ma in ka shiga cikin su zaka zama malami mai wa'azi, sai a ce Hausa ka iya akwai littattafai na Hausa, in Faransai ka iya akwai littattafai na Faransai. To ta ya za a yi ka isar da saƙon Allah kai karan kanka baka iya tsarki ba? Ko ba haka nan ba ne ba? Kai karan kanka tsayuwar sallah ma ta gagare ka, wani irin saƙo ne zaka zuwa ka isar? Da an tambaye ka menene musulunci, wataƙila kai mai kira mutanen ma ba musulmi ne ba. To jama'a, mutumin da ya insha Allah za mu zo mu ji akwai inda malam yake dan tabo yake shaha wasu daga cikin su. To wannan na daga ciki. Yanzu kaga Tijjaniya su ma ko Tijjaniya suna da'awa, suna cewa ana iya ganin Allah a duniya. Kai su bayan Allah har da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sun ce ana gani. Ina ji tunda muka fara karatu na aske amma yin maganar Tijjaniya in baya ba. To suna cewa ai kun ga hata wannan salatun da ake yi, salatun fati, salatul fati, a salatul fati wannan kamar ba ko ba san Salatul Fatih ba, ko ba haka nan ba, nan ma ba kuna dan ɗana ba. A to kaga wannan salatin a wurin Shehu Tijjani wani ne da ake ce ma Bakar yayi me ake cewa yayi maholki wai yana son salatin da za a rinƙa yi, aka baya wannan salatin ta maholki. Na farko da shi salatin ta maholki aka amso shi. To yanzu shi Tijjani ta shi Tijjani sai ɓanɓaro ta baki ɗaya kam. Sai ya ce shi ai ya ma haɗu da annabi ido da ido. Shi kuma Tijjani duka bai wuce shekara 300 baki ɗaya ba da barin duniya ma. Shi kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi shekara 1100 tsakanin shi da Tijjani. Amma sai ya ce ya haɗu da annabi ido da ido. Sai yake gaya mishi falalar wannan salatin da aka samu ta gigin kwana. Mun gane? Ni kun san ko menene ko? Ni gaskiya abin da nike kan shi shine ni mai salatul fati, amma mai ilimi ba irin uwa mai yan gargajiya ba, wala kwanda dan wuyoyi da shi. Wanda shi a san sai hankalin shi ya hita ne yake yin wasu abubuwa. Kai yanzu da hankalinka da Allah ya ce a annabi salati, sahabbai larabawa ne. A sai da suka zo suka ce ya rasulullah mun sanya muke ma sallama, Allah ya ce mu yi ma salati. Suka ce kaifa nusalli alaik, ya ne za mu yi ma wannan salatin? Manzan Allah sai da Allah ya yi mishi wahayi sai ya ce musu me? Ƙulu, ku ce, kana ji, ku ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad har zuwa ƙarshe da wasu shigogi na salatu wanda suka inganta. Muna fahimta ko? To yanzu sai bayan shekara 1100 sai ya ce wai bayan wancan ya baya labari ya same ta mahulki, sai ya ce ai shi sai ya haɗu da annabi ido da ido a karo na farko. A sai ya ce mishi ai an ce mai wannan Salatin Fatih yana daidai da alƙur'ani su 6,000. Ya ce da muka sake haɗuwa da shi karo na biyu, sai ya ce wannan maganganu ne wanda watakila nan ba a saba jin su ba. Wai muna son mu tabbatar da cewa suna cewa suna ganin Allah subhanahu wa ta'ala a duniya. Na daga cikin wannan aƙidin. Allah ya kyauta. To sai ce da ya haɗu da annabi karo na biyu sai ya ce mishi ai salatul fati tana daidai da alƙur'ani, tana daidai da kowane zikiri, duk wata addu'a da za ka yi a duniya salatul fati tana daidai da shi su 600,000. Muna fahimta? To yanzu da in gaya ma magana ido da ido, mu ƙaddara mun yi zamani guda da kai. Muna fahimta ko? Sai in gaya ma magana ido da ido, sai kuma ka yi mahulki na gaya ma wata magana. Yanzu in dai kai mai hankali ne, in ka tashi wace za ka ɗauka? A?
A na ga akwai wanda da alama ta maholki za su ɗauka. Koko shine ai nake ba su misali na ce yanzu kamar ka ba mutum bashi, sai ce wallahi wani jiya na yi maholki ka ce ka yahe mini na hau gode. Zai yiwu za ka ce a duk wasan da muke kai yanzu mahaukaci ne a ciki. Ai ba zai yarda ba shi da kanshi ko. To amma kaga wai sun yarda amso addini ta maholki. Kaga wannan shi yasa nace tunani lahiyayye ingantacce ba zai yarda ba. Shi yasa wallahi in baka taba salatul fati ba kakka yi ta. Kawai kai na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna fahimta ko? Tunda salati wannan shine aka samo daga annabi ba wancan ba. Ka ɗauki littattafan musulunci, ai muna karatu, ka ɗauka tun ahalari haka dangane kaf zaka ga babu wani salati, babu wannan Salatul Fatihin ciki. Ko ba haka nan ba ne ba? Salati ne na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zaka yi ta karo da shi. Shi yasa zaka ga mahi yawanci masu wannan aƙida zaka ga su Salatul Fatihin wa auren su ya hiye musu komi. Kuma zaka ga mutum ba iya na annabi ba amma ya iya na fati. Dokta ya ce Allah ibe mata albarka wannan fatan da ta hana a yi salata annabi. A to Allah ya kyauta. Eh, kuma wannan masu ilimi kenan daga cikin su. Shi yasa tun da kake ka taba ji an ce a karanta salatul fati 11? Ka taba ji? Sai dai a ce istighfari 11, salatu annabi 11. Ita wa salatul fati sai dai a ce a yi ɗaya tak. To tana daidai tahi alkurani su 600,000 fa. Shi yasa a wurin su ɗaya za ta iya ceto ka daga wata zuwa aljanna in aka karanta masu guda. Shi yasa tahiya in tayi tahiya zaka ga su a wurin su dole in dai kana yawan salatul fati sai kana dan taba saba Allah ko yaya. Shi yasa Shehu Ibrahim ya sai ke cewa ai ba za ka taba zama mai ilimi ba, za ka taba zama cikakken mai ilimi ba sai in kana amsawa daga Allah kai tsaye. Kaga kai ma ka zama annabi ko? Amma wannan ya tabbasa ba ga Allah suke amsawa ba, ga dai wasu shaidanu ne can daban. Wanda kai su ba wai ganin Allah a duniya ba fa, suna tabbatar da cewa ma kowa Allah ne kuma komi Allah ne. Haka nan ne ko ba haka nan ba ne ba? Na san kun sa jin irin wannan waƙoƙin ko da irin wannan tarkacen da ake na cewa kowa Allah ne kuma komi Allah ne. Haka nan ne ko? Na Kabir Gombe ya zo yana waƙa ce wai ta ci ta gyare barhama ne ubangijin kowa, ya ce wallahi ban da ni, ya ce ba da ni ba gaɗa a makabarta ce. To kai ka da shi ne Ubangijinka kuma ya mutu. Ai Annabi Ibrahim ya ce ba zan taɓa kama abin da yake bai dawama bai zama shine abin bautata. To shi yanzu ya mutu. Amma Alhaji Anisa ya ce wasan kwaikwayo ne aka yi, Shehu Ibrahim bai mutu ba. Kwanan nan yake ba da labari ɗan gidan Ɗahir Bauchi ya tafi London. Ya ce da shi da ɗan gidan Ɗahir Bauchi yake gaya mai, yake ce mishi ai ya je kabarin, ya je gadon, me ake cewa ɗakin da Shehu Ibrahim aka yi wasan kwaikwayo cewa Shehu Ibrahim ya mutu. Ya ce ɗakin yanzu yana can ana shiga ana addu'a ana taɓa gana ana samun albarka. Ya ce yanzu ko da wancan ya shiga sai wata ta zo ta ce mishi wai nan ne ɗakin da Shehu Ibrahim ya mutu? Ya ce ai yau 15 ga wata ko ce. Ya ce Shehu Ibrahim ya ce mini mu haɗu da shi nan wurin zai zo. Kai ai malam wasu maganganun har mu ci gaba da karatu don wata magana aka gayyata yanzu zaka ga ai sun yi waƙa Allahu la ilaha illallah ko duk kun ji wannan waƙoƙin ko Allahu la ilaha illallah Shehu Barhama ko Shehu baka haihuwa ba haihuwarka ƙarya ne lam yalid wa lam yulad suka ce ga Shehu Barhama ma ake magana. To amma kaga duk da wannan zaka samu wasu daga cikin musabi da tsaban munahici har yanzu suna kallon wa'ancan musulmi ne. Wanda kullum ina zuwa irin wannan gaba ina bayanin cewa su da kansu suna maimaitawa, suna gayi su da kansu, suna cewa in yasi shike da faida ko in yasi baban faira a Tijani na da ɗariƙa ko sai ce ya Muhammadu mai musulunci. To ka gani ai ba sai ka ɓata ma kanka lokaci ba. Wannan a waƙoƙinsu ne suke gayi. Shi yasa Alhaji Ani sai ce shi lahira in aka ce musulmi ya miƙe shi ba zai miƙewa ba. Ya ce wallahi a shekarar kiran musulmi shi ba zai miƙewa ba. Sai an ce ‘yan faira su miƙe. Sannan su za su miƙewa.
To kaga yanzu kai dan ka ce ba musulmi ba ne ba, su sun san menene suke, menene ake gaye ciki. Shi yasa wasu abubuwan ko wallahi in kana jin su zaka ga kanka bai ɗauka. Kaga hatta wannan hoton da kaga ana ratayawa sai fafurin ake rataya shi. Kariya ce. Eh, kada mu cinye lokacin mu cikin wannan bayanan. Bari mu shiga. Aka ce ana ganin Allah subhanahu wata'ala a duniya, Mala ya ce ba a ganin Allah subhanahu wata'ala a duniya. To za mu ji kaɗan daga cikin dalilai na Alƙur'ani da hadisai da kuma maganganun malamai, hatta ma dalilai a hankalce wanda suke nuna cewa lallai ido ba zai ga Allah subhanahu wata'ala ba. Duniya ba wurin da Allah subhanahu wata'ala zai, duk abin da Allah ya zo ga wannan abin to abin baki ɗaya sai ya wace, ba zai yiwa ba. Wanda na daga ciki akwai aya cikin suratul Araf ko, inda Annabi Musa Allah subhanahu wata'ala yake ba labari yake cewa lamma ja'a Musa limiqatina ko wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini an anzura ilayka ko. Allah ya ce lokacin da suka yi kamar wani tsaida wani lokaci da Annabi Musa zai gana da shi, bayan Allah ya mai ya ida Annabi Musa magana, sai Annabi Musa ya ce ya Ubangiji na ina son in ganka. Kaji Annabi Musa ya ce yana son me? Ya ga Allah subhanahu wataala. Wannan kuma zaka ga ko kai ne yanzu, bari in baka misalin da zaka hi ganewa. Yanzu kai ne kullun kake waya da yarinya, kana jin muryarta cakwai cakwai. A da Allah ba kana mace ka ganta ba, haka nan ne ko ba haka nan ba ne ba? A musamman in zaka ga in aka ce in ta ce rana irin ta yau ka zo mu haɗu, ka zo ka gani, zaka ga satin nan yama kamar Demil Bensis ce kake jira ba ta zo ba. To Annabi Musa ya ji daɗin haɗuwa da Allah saboda yadda yake son Allah subhanahu wataala, sai ya ce ya Allah ina son in ganka. Wani Allah, wace amsa Allah ya baya? Ƙala, sai Allah subhanahu wataala ya ce ma Annabi Musa lan tarani, ai ni Annabi Musa ba za ka gani na ba. Yace amman da ya ce lan tarani, sai ya ce walakin unzur ila aljabali, ka kalli wancan dutsen, fa in istaqarra makanuhu, har in dutsen ya tsaya a inda yake, ya ce fa sawfa tarani, to babu shakka kai Annabi Musa za ka gani. Hasken Allah ba, hasken Allah da ya zo akan dutsen, dutsen ya wace, Annabi Musa su ma yayi. Kai da Allah kuma a cire ma Allah da ya kowa duk duniya. Kai yanzu dan Allah in baka ƙaramin misali, yau in aka ce shugaban ƙasa America zai zauwa nan wurin, wani escort ne kake tunanin ba za mun isa mu zauna mu wannan karatun? A ai wataƙila ko gwamnan Maraɗi bai isa ya shigo wannan wurin ba. Misali wai nake yi, ko ba haka nan ba ne ba? Ka kalla irin in za su sauka wuri yadda ake ƙoƙarin gyara wuri. Ku kalla irin lokacin Muhammad Isu in zai zawa gari, a za a iya kahin zuwan shi da sati ko sati biyu duk iko su cika garin, su yi ta yawo cikin garin. Haka nan ne ko ba haka nan ba? Hanyar da zai bi ma da awa ɗaya awa biyu ba wanda isa ya bi ta. Haka nan ne? To wai shugaba ne fa na wata ƴar ƙaramar ƙasa da ake ce ma Niger a duniya. Haka nan ne ko ba? To ba ƴar ƙaramar ƙasa ba ce ba a duniya. In aka kasa duniya kuma wace ce Niger? Ko wani ya ce malam ko dai baka san Niger ba, kai dai ne baka san Niger ba. Ana magana Allah ne yanzu, wanda ya halicci duniyar baki ɗaya, ko ba haka nan ba ne ba? A wurin Allah ma duniyar baki ɗaya bata wuce kamar kai ne ka ɗauki kai ciki, ba Allah ba, mala'iku akwai wanda zai iya ɗaukar duniya baki ɗaya sa a tayin hannun shi, kamar yadda zaka iya ɗaukar wani ɗan naka misali ko na biyar ka kalla a hannunka. A to kun ga wannan aya yanzu tana nuna ana ganin Allah. A Annabi Musa ya nemi ya gani ya kasa gani. Dutsen da kanshi ya kasa ya riƙe hasken Allah, hatta mala'iku shi yasa daga sun ga haske sai dai su hara subhanak, tsarki ya tabbata ga Allah. Su kai wai ba wai ganin Allah ba, wannan cida in ana yi baka ga yadda mutane ke gudu ba. Ko ba haka nan ba ne ba? Walƙiya aka yi mai kyau, duk wannan wutar ta duniya sai kaga ta ɗauke baki ɗaya. Ko ba haka nan ba ne ba? Ai wani hasken na gaban wani hasken.
Ka a ce ma ka ga Allah a duniya, ka hito ƙarhe 12 ka ɗaga ido, in ka isa ka kalli rana. Kai ido da ido da rana. Za ka ga idanuwanka ba za su ɗauka ba. Haka nan ne ko tana kalluwa? Za ka ga daga ka tahi ba ka ga hata wannan turan da suke ƙarya sun je sun kasa kusanta ma sun kasa zuwa. To kai wannan ranar mu da kenan in aka ɗan hasko ta ya kake jin ta? Ko ba haka nan ba? Cikin ɗaki kake, an kare, an sa tol, an sa plafon, an sa kaza, an sa kaza, amma za ka ji zahin baki ɗaya ya ishe ka. Haka nan ne koko? To shi yasa kalli wai wannan muna ba da misalin ƙananan halittu ne na Allah subhanahu wataala, wanda Allah ya ce sama ma a wurin shi ba komi bace ba. To balle shi Allah subhanahu wataala. Wanda shi Annabi Musa ƙarshe ai su ma yayi bai gani ba. Sai kuma wani wuri da Allah subhanahu wataala yake cewa a cikin suratul an'am yake cewa la tudrikul absar, idanuwa, idon mutum, idan halitta ba zai riski ganin Allah subhanahu wata'ala ba. Allah ya ce wa huwa yudrikul absar wa huwa al-latiful khabir. Idan wannan namu, to malam kai da aka yi cida ka ji tsoro, ko ba haka nan ba ne? Ina cidan nan da kake ji rugugum rugugum, wai ita ma cidan nan wata tasbihi take, cewa take subhanallah subhanallah. Baka ji adda a cida ba, subhanallazi yusabbihu ar-ra'd bihamdihi. Haka nan ne ko ba haka nan ba ne? Wa ita da kanta cida, ita da kanta gugugum in nan da kake ji wai tasbihi take ma Allah subhanahu wataala. Lokacin nan sai a ce to ni wannan ya sai ya rantsuwa kan ƙarya hito waje. Sai ake da yarinta, sai dama akwai wanda zaka samu ko cikin gida mai yawan surutu ne, sai a ce muna hita kaka ja mun bala'i. Ran nan ma ka yi rantsuwa ka ce kaza kaza. Zaka ga ana ruwa ana ƙoƙarin tullo kawai. Kasa mutane sun ɗauka wannan abin kamar wani mai ake cewa wani tiraji ne ake abin ya haɗo wani wuri. Alhali ba haka nan ba ne ba, kamar yadda muke tunanin wai in mutum ya rantsuwa ne kan ƙarya lokacin nan ko ice ta haɗo ma sai a ce wai ice ya rantsuwa, ko ba haka nan ba ne ba. To duka wannan ba daidai ba ne ba. Ita ma wannan da kake kallo cidan nan baiwa Allah ce, bayi ne daga cikin bayan Allah subhanahu wataala. Ita da kanta tasbihi take, tana tsarkake Allah subhanahu wataala, tana tsoron Allah. Kallo Allah ya ce saboda girman shi yayi ma sama talla addinin shi ko yayi ma ƙasa, yayi ma duwatsu, kowa ya kasa. Amma mutum sai ya ce Allah a kawo, ba amma mai talla ba ya ce a kawo shi saboda bala'i irin na mutum, ko ba haka nan ba ne ba. Wata rana menene aka kawo, wane ne cikin sahabbai yayi ta ɗauka? Annabi ce je ya ɗauka, yayi ta kwasa. Annabi ce to a duniya kenan mutum na ɗauka abin da ya kare shi, wannan abun fa zaka zo da shi a lahira. Yanzu kama a cikin masallacin nan ne da kuɗi a ce to limamai da ladanai ku zo ku hara iba, zaka gani ba iya cewa za yi ku tare kowannan da Allah. Zai ce a tare kowannan har ya ida tashi handama. Zaka ga bayan buhun nan da zai aza bisa kai, hatta tafin masallaci bai bari sai ya cika shi da kuɗi, ya azo sai ya ce kuma wannan aje mishi ya tafi ya dawo. Tun duniya kenan. Ɗan adam kenan akwai shi da kwasa abin da ya ƙarfin shi. Amma kun san me ke haka Allah ya ce, sai ya ce shi ɗan adam ya kasance mi innahu kana zaluman jahula, ya kasance azzalimi ne, ya jahilci wane ne Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai wata rigima kana kallon in ka ga mutum ya ɗauko da kanka a duniya, akwai wata rigimar daga kaga mutum ya shige ta kasan ta yi ƙarfin shi. Ko ba haka nan ba ne ba. To ɗan adam kenan zaka ga mutum ya tallo da kaya bisa kanshi, ya tallo da kaya bisa kanshi. Ah, yanzu duk sai ka gama ma kwasa kuɗin ha, wataƙila saura sati guda ka mutu. Koko? Sai ka gama da hayaniyarka, bai wuce ma kyalke jur ko kyalke zar ba ko kyalke minute ma ka mutu ka bar duniyar baki ɗaya. Shi yasa ana son kowane lokaci ya zama da dai muna cikin shiri, ko ba haka nan ba?
Mu dawwama kan aiki alkhairi, mu riƙe aƙida ingantacce, kaka riƙe shawarar shedan ya ce ma bari in kai ka tuba. A'a, ka san ka kai wani lokaci. Haka nan ne ko ba haka nan ba ne ba? Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Kun ga Allah ya ce la tudrikul absar, idanuwa, ido ba zai riski Allah ba, ba zai ga wane ne Allah subhanahu wataala. Muna ganin, muna magana ne a duniya, dan ko a lahira a haka ganin Allah ba zai yi wa gare mu ba. Za ka sa aljanna ba haka za mu shiga ba. A to in haka za mu shiga aljanna ai da akwai matsala. Ko ba haka nan ba? Wani tun duniya in ka gan shi sai ka fara ayatul kursi. Balle matan nan in suka yi fantar ga huska. Wallahi. Fantar ne suke ga huska. Kai haba irin ka ayin kufir ka shigo kwana mai duhu ka haɗu da wata tayi fant ai sai ayatul kursi. Ranar nan ne na ga wani a saman Facebook. Ya ce soyayya ce suke ta yawa, irin tambayar da wani ya yi ran nan a aiko hoto ya gani. Ya ce soyayya ce suke ta yi, me ake cewa allin bai ganta ba, bata gan shi ba. Tana ta aika mai hotuna. Ya ce sai ranar nan suka haɗu. Da suka haɗu, ashe can duk make up ne take. Ya kara hoton nata ya muta bidiyo ce jama'a da Allah ku kalla yanzu da wannan da wannan ɗaya ne. Ya ebe mata albarka ya ce kuma Allah ya isa kuɗin man shi da ya sha ta. La hawla wala quwwata illa billah. To idanuwan mutum ba za su ga Allah subhanahu wa ta'ala ba, amma a duniya ko a lahira sai an canza mana halitta, ba haka za mu shiga ba. Sai an sauya mana halitta, duk sai an gyara mu. To malam da an tsage ma huska tsaga sha nan sha nan ka shiga, sai ka ba mu tsoro mun shiga aljanna za mu ce a'udhu billahi me ya kawo wannan aljanna. Ka san tsaga ba musulunci ba ne ba. Eh, asali da dabbobi ake ma. Kwarai da gaske, ko ba haka ina makiyaya, babu makiyaya nan wurin. Za ka ga suna musu wasu tsaga ga kunnuwansu saboda su bambanta da na wa'ancan in sun cakuɗe. Ko? Shi ma musulunci ai bai saki wannan ba haka nan kawai. To yanzu zuwa gaba sai aka ce to tunda mutane sun harewa ya kamata a yi daban-daban. Ko ba haka nan ba? Amma gaskiya cikin tsaga akwai wanda daga ka gani ka sa an shawo da su. A gulguje haka Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana ko laula unzila alaina almala'ikatu aw nara rabbana. Wanda suka bijire ma ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala kahurai za su cewa a laula unzila alaina mala'ikata, ai da a sauko musu ma mala'iku ko kuma su ga Allah subhanahu wa ta'ala kiri da kiri. Wanda kun tana lokacin da sahabbai suka ce ma annabi sallam su ma ya sa musu menene zata alwat ko inda za su tahiya su rinka ɗaukar sa'a ko wane ne, sai Allah ya ce musu sun yi daidai da irin abin da mutanen suwa suka yi Annabi Musa ko a su ma ya sa musu mi kai su ba wai ya sa musu wani Allahn su ma kamar yadda wa'ancan suke da su je su dan samu wani abu. Shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce irin wannan kawaci ne. Sai suka ce a to su ga rabbana, sai Allah ya ce a laqad istakbaru, ba komai ba ne ba fi laqad istakbaru fi anfusihim wa atau utuwan kabira. Ai sun sa ma kansu girman kai ne, sun yi ɗagawa, suna kallon su sun yi ƙarhin su ba Allah subhanahu wataala, alhali su karan kansu sun san ƙarya suke yi, Allah ya cancanta a bishi, kuma sun san abu ne wanda yake sun tambayi abu wanda ba zai yiwa ba su ga Allah subhanahu wataala a duniya. Ba a ganin Allah duniya, duk wanda ya ce ma ya ga Allah to kawai ya ga shedan, ba Allah ba ne bai gani. Eh, a gulguje sai mu ketara cikin hadisai wanda suke nuna lallai ba za a iya ganin Allah subhanahu wa ta'ala a duniya ba. Eh, akwai hadisi na Muslim, hadisi Abu Musa al-Ash'ari, Allah subhanahu wa ta'ala ya kara mai yarda, yake cewa annabi ya ce ilamu, lallai ku sani annakum lan tarawna rabbakum hatta tamutu.
Ba za ku taɓa ganin Ubangijinku ba har sai kun mutu. Ba a ganin Allah a duniya sai in an mutu, in an mutu ma sai in an shiga aljanna. Shi kuma za mu zuwa mu ji wata ni'ima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Ganin Allah, Allah ya ce wanda suka kyautata suka yi aiki mai kyau Allah zai ba su aljanna. Bayan aljanna sai Allah ya ce hadami wa ziyada, hadda ƙari. Ƙarin shine ganin Allah subhanahu wa ta'ala, shi kuma ganin Allah ya yi aljanna daɗi. Ganin Allah ya yi aljanna daɗi. ‘Yan aljanna in suka zo suna tattaunawa da Allah har suna mancewa ma da aljanna suke. Da Allah in ka tahira kana son ka dawo. A misali nake wai. Kai da wannan wata ce kake so da tsaga cike da huska. Ko ba haka nan ba ne ba? Za ka ji kana kaf ni ji nake ma wallahi kamar yanzu aka fara ka yanzu tahiya za ni in barki. Kamar in kuka munafiki in kuka mana. To balle Allah, sai Allah ya ce ku tashi ku koma aljanna. Sai su koma, sai Allah ya ce dan haka ku tai duk ranar Juma'a in ba na manta ba ko, ya ce ku zo za mu rinƙa hira da ku. Shi yasa Allah ya kai mu aljanna. Sai hadisin Bukhari, shi kuma shi ma hadisin Abu Hurairah, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa innakum lan tarawna Allah hatta tamutu, ba za ku ga Allah subhanahu wa ta'ala ba har sai kun mutu. Yace walakinnal mu'minina sayarawnahu fil akhirah, amma masu imani za su ganin Allah ranar lahira. Shine inda kuma za mu tashi a cikin karatun namu. Wanda kamar yadda nace akwai dalilai wanda suke nuna cewa lallai Allah subhanahu wa ta'ala ba a ganin shi a duniya. Akwai hadisi wanda Imam Ahmad ya kawo cikin Musnad ɗin shi yake cewa da Allah subhanahu wa ta'ala zai bayyana a duniya, da duniya baki ɗaya za ta wacewa, za ta tarwacewa. In Allah zai bayyana za a gan shi, inda ido zai gan shi, to da abin da Allah zai zawa gare shi da ya duniya baki ɗaya. Wannan hadisi yana nuna ba za ta ɗauka Allah subhanahu wa ta'ala ba. Haka hadisin Jarir shi ma yana nuna cewa innakum satarawna rabbakum yawmal qiyama, shi wannan Bukhari da Muslim kenan. Lallai za ku ga ubangijin ku ranar tashin alkiyama kama tarawna alqamara, kamar yadda kuke ganin wata lailatul badr, shine ami irin fararen dararraki, kamar yanzu misali irin kamar 14 ga wata misali. In kuka zo ganin wata, wannan sai ya tura wanga, wanga sai ya tura wanga, ya ake kallon shi duk inda kake zaka gan shi ko. Amma in sabon wata ne fa, kalli ga ya can ya can, kai baka cin karoti ko muna wurin ko ba haka. Amma yanzu yau ma ka hita kace kana son ka ga wata, zaka ga babu wani turere ne. Ya ce to haka za ku ga Allah, ba wani wanda zaka cewa ya kare ma. Allahu akbar. To yanzu ka kalli wata ma duk inda kake zaka so ka kalle shi, haka nan ne ko? To balle Allah subhanahu wataala wanda shi ya halicci watan. To shi kuma wata ka kalla diya da kake kallon wata, in rana ta hito sai ka ga wata ya ɓace. To ina ga wanda duk ya halittun wannan baki ɗaya. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu baki ɗaya. Wanda akwai babban malamin musulunci Imamun Nawawi rahmatullahi alaihi cikin sharhin da yamma Muslim yake cewa ittafaq al-ulama, malumai sun yi ittifaqi baki ɗaya, sun haɗu kan ala annahu la yura Allah ta'ala fi dunya bil absar, ba za a taɓa ganin Allah a duniya da ido ba, ƙarya ce ido ya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce wa inna ma yura fil akhirah, sai dai za a ganin Allah subhanahu wa ta'ala a ranar lahira ru'yatun haqiqiyya, gani na haƙiƙa, gar da gar za a ganin Allah subhanahu wa ta'ala ranar lahira ga wanda suka yi imani. Haka babban malami Ibn Kasir da ya yi magana yake cewa jami'il ayat wal ahadis, ya ce kun ga a jami'in ayoyi da hadisai, yake cewa thabatat anna ru'yatullahi ta'ala mumakkana fil akhirah faqat, mumakkanatun fil akhirah faqat. Yace lalle ayoyin Qur'ani da hadisai suna nuna ganin Allah zai yi ne a lahira kadai. Shi ma lil mu'minina khasatan, ga mu'minai kadai za su ganin Allah. Yace walaysa fid dunya, amma ba a duniya ba. Muna tare ko?
Sai babban malamin musulunci Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi yake cewa cikin Majmu'ul Fatawa, yake cewa ru'yatullahi fid dunya ghairi mumakkana, ya ce kaga ganin Allah a duniya abu ne wanda ba zai yiwa ba. Yace li anna dunya la tahtamilu la tatahammalu zalika. Yace ai ita duniyar ne ba za ta iya ɗauka haka ba. Duniya ce ta yi ƙaramci ta ɗauki Allah subhanahu wa ta'ala. Walakinnal mu'minina, ya ce sai dai masu imani, ya ce walakinnal mu'minuna sayukrimuna bi ru'yatihi fil akhirah, sai dai mu'minai Allah zai karrama su, zai mutunta shi da ganin sa ranar lahira. Allahu akbar. Ganin Allah mutuntawa ce. Yau amin, yau in ka je ka ga gwamnan Maraɗi ka dawo, je za ka yi cikin sitan nan kai fa raktar in ma na university baki ɗaya sai ta yi, saboda kai kana magana da gwamna, ko ba haka nan ba? To balle a ce kana kiran Cani kai tsaye sai ka ce ka a koko da Allah ya za ka ji. Yanzu za ka ga cikin mutane ana nuna ka wancan, yanzu sai ya kira ma Cani ku yi magana. Ha ba ai da kaga ana layi da wurin. Ce wallahi ni na ji muryar Cani in gaya. Za ka ga mutum na jin daɗi ko? To balle Allah. Allahu akbar. Ya Allah ka samu daga cikin bayin nan naka wanda za su kama ni'ima da ganinka. Kamar yadda za mu zo mu ji insha Allahu ta'ala ƙarin bayanai kan wannan wanda suke nuna cewa lallai za mu iya ganin Allah subhanahu wa ta'ala a ranar lahira. Haka babban malami Imam al-Qurtubi a cikin tafsirin shi yake cewa, ya ce adamu ru'yatullahi ta'ala fi dunya, ya ce wai kaga rishin ganin Allah a duniya, ya ce rahmatan bi khalqihi, rahama ce ga bayin shi. Kaji me yasa malam? Yace li annal makhluqat la tahtamilu azm ay la tahtamilu azmatillah, sabida halittu ba za su iya ganin girman Allah subhanahu wa ta'ala ba. Muna fahimta? Yau kai da kanka akwai cikin halittu ne wanda in ka gan shi sai ka faɗi kasuma. Haka nan ne ko ba haka nan ba ne ba? Akwai abin tsoro cikin halittu wanda in ka gan shi zaka faɗi ka suma. Akwai abu wani abin wani halitta saboda mamakin ganin shi zaka faɗuwa ka suma. Kai ka kalla siffa aljanna kawai in ana baka labari. Cikin aljanna ma ka ɗauko wani abu daga cikin aljanna, ka ɗauko yanzu misali mata aljanna ana baka labari sai ka kana ta haɗa miyau kana so ka gansu. A? Ko ba haka nan ba ne ba? Dan daga da kana kallon mata aljanna ko ta mahulki ko kana tashi a duniya sai ka ga da ƴan matan nan munana ne kaf, babu mai kyau, sai ka rinka zub da miyo ta mahulki. Ido ma ita karan kanta ido in ya ganta zai haɗu ne ya suma, dan hasken su ba ma irin hasken rana ba ne, in suka hito wace rana. To kuma a ce ma Malam Suleiman ga su can no limit. A? Koko? Kaga Haruna sai haɗa miyo yake. To wai ka kalla wannan wani ƙaramin abu ne fa, ƙaramin abu ne wai. A cikin ni'imomin aljanna zaka ga in kace kana son zabo, Allah ya ce to zaɓen so kake ka ji ka ci zabo. Koko so kake ka ci, koko so kake zaɓen ya taso da kanshi ya shiga bakinka. Allahu akbar. A? Iza koko kawai so kake ka ji kawai kai ka koshi da zabo. To wai ka kalla wannan in ana baka labari kadai ya kake tunani? Shi yasa a aljanna Allah ya ce yayi ma bayin shi tanadi ma la ainun ra'at, abin da ido bai taba gani ba. To kai yanzu ka kalla wani irin a na'ura ne zaka samu a duniya wanda yanzu in kace kana son ka sha mangwaro za a ce so kake ka ji ka sha mangwaro ka ƙoshi, ko so kake mangwaron ya taso da kanshi ya shiga cikin bakinka, ko kuma so kake kai da kanka ka sa shi cikin bakinka. Wai mangwaron so kake ka zura hannu ka kamo, ko so kake ka yi tsallo, ko so kake daga kwance ka kamo, ya kake so kai? A? Haba malam, tun da kake ka taɓa ganin tekun madara? A? Ga Nijar ka taɓa ganin an zubdo giya? Can teku za ka gani na giya malam, amma ba irin wannan ba ma mai wari. Ga madara. Duk abin da kake so Allah ya ce gashi nan garanti aljanna. Allah ya ce walakum fiha Mata, duk abin da kake so, duk abin da kake so aljanna. Ha? Duk abin da kake so ha. Ba sallah, ba salati, ba karatun Qur'ani. A balle ayi magana wai examen, birebe ko baka ko ka zo lisans, duka babu wannan wahala ɗin nan ne. Ko ba haka nan ba ne ba? A daga an je can na Allah ma ba ai. Allahu akbar, Allah ka kai mu aljanna. To kun ga wai rishin ganin Allah ga bayi rahama ne ga Allah subhanahu. Kalla Annabi Musa da ya ce yana son ya gan shi yayi, ai bai ga Allah subhanahu wataala su ma yayi ba. To wai ga annabi kenan. To me kake tsammani ga wanda ba annabi ba? A mu nan mace mai kyau in ka gani kasa kwana kake. Ko ba haka nan ba ne ba? Kai wallahi yau na ga wata halitta la haula wala yayi tai yayi tai. To balle wanda ya halitta. Mm. Ah? Sai ka je eh ƙwarai da gaske.
Jiya hana 'yan shan kwana.
Ka je na mahulki yana inna lillahi wa inna za ka ce abin ma kamar shigantaka. Shi yasa Imamul Ghazali sai yake cewa wai idza kana, ya ce idza kana Allah la tadrikul awham wal uqul, ya ce wai in dai wahami wani kwatance kwatance ko hankali a bai iya riska Allah subhanahu wata'ala, ce to fa kaifa tudrikul absar, ta ya ne idanuwa, ta ya ne ido abin da hankali ya kasa ɗauka a duniyance, abin da hankalinka ya kasa ɗauka ido ba lallai ya gan shi ba. Haka nan ne ko in kuma ka gan shi to daga rana hankalin ya tashi daga aiki. Ai ko aljani ka gani hankali ya tashi daga aiki. Aljani yau in ka gan shi, duk wanda ya ce ma yana ganin aljani ƙarya ce. Kaga aljani a siffar shi ta aljani to ba dai ka ba da labari ba. Amma in ya so zai iya zo ma a siffa, zai iya yiwa ma kamara da in ka aljani ne wallahi baka sani ba. Ko wanda kake gado ga gado da shi. Ƙwarai da gaske. Ka tambaye shi tsakani da Allah shi mutum ne koko. Ai akwai wanda in ka gan shi kana ɗan shakka shakka to wanga. Ƙwarai da gaske suna sauyawa, Allah ya ba su dama su zama mutane. Ku yi ta abuta da shi, wataƙila kana ma cutar shi yana haƙuri. Sai an je examen da ya zo ya shiga can wani wuri ya taɓa ma kai masa haɗe ba ka kasa rubuta komi. A ana ganin aljani amma in ya sauya, amma a siffar shi ta aljani ba zai ganuwa ba. Ƙwarai da gaske. Shi yasa ai zaka ga wasu in suka shiga harkar wuridin nan na neman duniya sai ka ga wasu sun haukace ko to ba aljani ba suke kallo, wasu abubuwa ne ake nuna musu kafin su ga aljannin sai su haukace. Amma ganin aljani ido da ido ai baka ba da labari. Jaririn aljani in ya kumbura sai ya fasa wannan sitan baki ɗaya. To yanzu ya ne zaka ganin aljani? Aljani ne yanzu wanda suka yi karatu ruqya sun sani, yau in ka ce ma aljani ina wane yake, in ya ce ma yana can shin, sai ka ce kira shi. Kun san ya za a yi? Sai ce ma to kyalkshegon, sai ka ga wannan ya zo. Daga nan yanzu kyalkshegon da aljani zai ɓacewa kawai sai da ka gan shi Saudiya ko ta ƙasa. To ga mun ya ne za ka kallon wannan abu? Ko ba haka nan ba ne ba? Yanzu ka kira scientific su zo su ma explique ya ne ina ta ina ne apple ke tahiya je wancan wurin. Sai dai a baka formula kai imani, kuma ka kasa imani ka haukace kai ma kawai. Ko ba haka nan ba ne ba? Ta ina ne yake bi, wasu hanyoyi ne yake bi. Formula ne za a yi ta karanta ma daga kaza sai a je kaza, x in ta haɗi da y sai su haɗi sai su ɗan ba da wata wuta kaɗan sai kaza ya samu, haka za a yi ta yi. Tun kana ganewa haka kai kana eh wi sai kwamfuri sai kwamfuri. To Allah ya kyauta. Haka Ibn Rajab Al-Hanbali sai yake cewa adam ru'yatullahi ta'ala fi dunya, ya ce wai rishin ganin Allah a duniya dalilun ala kamali azmatihi, ya ce dalili ne akan cika izza da girman Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu da ana ganin Allah a duniya sai ne ya ce to ba dai haka ba ne ba, mu tai wurin Allah. Ko ba haka nan ba ne ba?
Mu tafi wurin shi. Koko ka aida kaga izan cewa za bari Allah ya zo nan, bari a kira shi, ko ba haka nan ba ne ba? Bai ce wai Allah ya biyo ka gidanka ya kashe shi, balle ka tsarra shi can wurin. Ya ce kuma kaga, ya ce wa tanzihi an mushabahati khalqihi, kaga wannan kuma tsarkake Allah subhanahu wata'ala ne daga kama da halittun shi. Da halittun Allah wasu suna ganin wasu, ko ba haka nan ba ne ba? Amma shi Allah babu mai ganin shi. To Allah ya datar da mu. Na so in ɗan yi bayani dangance da dalilai na hankali, ba amma ina kallon lokaci yayi ko? Wataƙila duk da dai yau ba lallai a samu tambayoyi ba da yawa kan ina tunanin saboda karatun da muka yi. Wallahu ta'ala ala wa alam. Kenan sai zamana za mu tashi inda mala yake cewa halil mu'minina yarawna Allah yawmal qiyama, shin wai ko masu imani suna ganin Allah ranar tashi alkiyama? Ai mun yi bayani ko, ya ce na'am almu'minuna yarawna Allah yawmal qiyama, tabbas masu imani za su ganin Allah subhanahu wa ta'ala ranar tashin alkiyama. Daga nan sai mu haɗa wataƙila man nabiyuka, ko wane ne annabinka? Ya kamata musulmi ya san waye manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. San annabi Muhammad sallallahu alaihi, sanin shi zai taimaka ma ka so shi ka kaunace shi, ko ba haka nan ba ne ba? Rishin sanin waye shi, rishin sanin halayyar shi da ɗabi'un shi shine yasa a wallahi musulmi muka ɗan samu matsala dangance da manzanmu. Amma kaga Yahudawa sun san manzan Allah, sun yi ta fatan ya zo cikinsu, da bai zo cikinsu ba sai hasada ta kama su, sai suka ƙi imani. Su ne ke ce ma Laraba bari annabin ƙarshe ya zo ko ku imani ko mu wulaƙanta ku. Amma da ya zo ba cikinsu ba, sai Allah ya ce hasadan min indi anfusihim, hasada sai ta kama su saboda kawai manzo ya zo ba cikinsu ba, sai suka ƙi imani. Da ka kana tarihin manzo Allah, ka kalle yadda yake da tausayi, yake da rahama, yadda yake son ka. Allah ce ai annabi aula bil mu'minina min anfusihim, manzan Allah, Allah yake cewa yahi son ka sama ga yadda kai kake son kanka. Yadda kai kake son kanka, manzan Allah yahi son ka. Allahu akbar. To ko mamaka ko babanka ba zai ce ba yahi son ka sama ga yadda yake son kanshi, sai dai ya ce yana son ka, ko ba haka nan ba ne ba? Yanzu da yadda kake son matarka ka isa ka ce ni yanzu in ma mutuwa ta zo, sai dai irin ƙarya dai ka ɗan tsara ta, ko ba haka da ba? Sai dai ka ɗan tsara ta ka ce ni yanzu ai ko ma mutuwa ta zo kwanda ta ɗauke ni, ya za ni iya rayu in babu ke lantana, ko ba haka nan ba ne ba? Amma kai da kanka nawa ka san lantano ta kai, ko ba haka nan ba? Daga an ce alma gudu za ka yi ka bar ta. To sanin tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga wani malami da ya rubuta wani littafi kana kallo Nabiyul Islam, annabin musulunci, ya ce nabiyur rahama, manzan rahama kenan sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Zaka ga rahama manzan Allah ga tururuwa, ga tsuntsaye, ga dabbobi. Raƙumi ya kawo ƙara wurin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko ai mun san kisa ko na wani mutum wanda mutumin raƙumin ya ce yayi shekara kusan 20 yana ma wannan mutumin hidima, amma yanzu wai ya ji ya ce zai yanke shi. Raƙumin ya zo wurin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ibn Mas'ud ya ce raƙumin ya kare kunnen shi wurin annabi, yana gaya ma annabi labarin cewa ya kawo ƙaran mai gidan shi. Annabi ya miƙe ya ce kai cikin ku ina mai wannan raƙumin? Ya ce gani. Ya ce to ba ni labari muke tsakaninka da shi. Irin abin da raƙumin ya gai, irin abin wannan mutumin ya gai, ya ce zai yanke shi. Annabi ya ce a'a. Kalli tausayi da rahama na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sallah wannan guda 50 ce, aka ce mi biyar, amma za a ba mu lada 50. Biyar in ma ya aka ida, daga kaji lada ya kira sallah sai ka yi tsoki. Ko ba haka nan ba? Musamman sallah asuba, kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko irin sallan nan ta rana, ka ce kai bare man sai falafen. Ka dan kwanan nan ya ɗauko daɗi, yanzu ladan ya zo ya tada ni. To za mu zo mu ji waye manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya datar da mu. Kenan insha Allah in akwai mai tambaya ko wani wuri da aka ji mun yi kuskure sai a tunatar da mu. Ko yau karatun ka san yau ya wuce tambaya. Ya wuce tambaya karatun yau. To ana magana ganin Allah, ka isa ka ce ya za a ganin shi. Koko akwai.
Ai babu, Allah ya ce laysa kamislihi shay'un ko? Idan in babu tambaya, na'am. Wurin hitami?
Wajen hisabi.
Sau har mun zo ni hisabi mu tahi.
Nan ba za a ga Allah ba.
Aha.
Kun ce ba za a ga Allah ba nan.
Wurin?
Wajen hisabi.
Eh.
Ba za a ga Allah ba nan ma.
Nassoshi sun nuna cewa muminai ne kadai za su ganin Allah subhanahu wa ta'ala a siffar ta Allah yadda take. Muna fahimta ko yadda Allah yake, masu imani ne su ma bayan shiga aljanna ne za su ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma wancan hadisi ya ce babu ɗaya daga cikin ku face sai yayi magana da ubangijin shi. Muna fahimta ko? Ranar tashin alkiyama Allah zai tambaye shi dangance da abubuwa guda biyar ko? To kaga ya ce zai magana, amma sun nuna cewa ganin Allah subhanahu wata'ala ya keɓanta kaɗai ne ga bayin Allah wanda suke masu imani wanda suka samu shiga aljanna. Allah ya datar da mu. Na'am.
Wannan kan sallah ne, na zo haka na san dole liman yana gudu. To na yi niyya yin sallah ke na yi Allahu akbar ba kai hannuwa na bisa gwiwa sai liman ya duba ta sana Allah ba sallah ta.
To kai a sallar ka take ba na amsa.
Wai na sami wata raka'a ko ban sami.
A'a, yanzu kai a ganin ka ka samu ko baka samu ba?
A ni sai loka ne ban samu.
To shikenan, kaga kai da kanka. Ai sai ka yi ruku'i sannan zaka samu, zaka to kai da kanka ka san baka yi ruku'i ba liman ya dago.
Ai wai ana tuni shi.
Yaya?
Kana ganin wai shi ya taho kai kayi ƙasa.
Haba. Kaji wai shi da kanshi wai kaji sun yi saɓani wa da liman ɗin. Shi liman ya taso amma shi ya tafi. Kaga aha, ni wani ba Allah na taɓa gani fa, wai shi liman ya ɗago daga ruku'i, wai da ya zo ya kabara ya yi ruku'in shi. Haka suke yi. A yi wannan ai ba tare da liman ba yake ko? A duk wanda yake haka ai shi kaɗai yake sallah. Kan kaji wata sabuwa. Ai liman daga ya barka ya barka kawai. Ba mota ba ce wadda in ta barka zaka tada wani abu ka kewaya ka tarbe ta. A shi daga ya tafi kawai ya tafi. Ba ai. Kenan in ka yi ruku'i dole sai ka yi cikakken ruku'i, sai ka yi ingantaccen ruku'i sannan ka samu ruku'i. Amma ka tahi kai da karan kanka ka san baka nutsu ma a cikin ruku'in ka ba, to babu ruku'i. Baka nutsu ba ma a cikin ruku'in ka, kawai kana Allah ka ji liman ya ce sami Allah liman hamida, shikenan kawai. Tunda shi ruku'in dama ai sai ma an yi kabbara ko ba haka nan ba ake yin shi ko? Daga tsaye zaka cewa Allahu akbar sannan ka tahi ruku'i. Ba ma da kabbara ba zaka tahiya. Ko? To kaga ai da ita muke tahiya. Wani ma sai ya je can ƙarshe sai ka ji yayi kabbara. Duka wannan ba daidai ba ne ba. Allah ya datar da mu.
Malam, ko da ka yi ruku'i in baka yi karatun nan ba, ka sami ruku'i?
In dai ka yi ruku'in, ko da baka yi karatun ba ka samu ruku'in. Eh, in dai ka yi ruku'in.
Tambaya ita ce, kamar yanzu idan limami ya fi da karatun Fatiha.
Idan?
Liman ya yi da karatun Fatiha.
A liman. Eh.
To kamar amin da jama'a ke cewa.
Na'am.
Kamar za a jira liman har ya ce amin sai jama'a su ce, ko jama'a na suna rage liman, kamar ya ne?
Yace na ga hannun masallacin suna rigar liman ko? Yawwa. Annabi cewa inna ma ju'ila al-imamu li yu'tamma bi, an sa liman ne da ayi koyi da shi. Nasin hadisi sai ce idza ammana al-imamu fa amin. In liman ya ce amin kuma ku ce amin. To liman shi ke riga ya ɗauka sannan ma musu ɗauko bayan shi. Muna fahimta ko? Kenan ba daga ce wala dali, shi kuma wani liman in saboda tsaba barki sai ya shiru sai ya jira ku ce amin sai ya ci gaba. Annabi ya ce duk wanda amini in shi ta yi daidai da ta mala'iku duk zunuban shi Allah ya gafarta mishi. Kaga akwai falala. Kuma ya ce ba inda Yahudawa suke muku hasada irin cewa amin da sallama a tsakaninku.
In an ce amin ana so ne a gayi da ƙarfi. Muna fahimta ko? Masallaci ya rinka amsawa. Ka a ce ka ji kai wannan wallahi ana deranjan mutane. A ba wani deranjan man ka sa ko wanda shi sallama kawai da yana kallon bari dai ɗaya haƙuri haka ne idan ka kuce shi bai. Allah ya sa mu cika da imani. Abin da muka karanta ne dai Allah ya muna tarayya cikin lada baki ɗaya. Kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yahe mana. Allah ya biya mana bukatocin mu na alkhairi, ya raba mu da kunya duniya da lahira. Allah ka yi gafara ga uwayenmu ga malumanmu wanda suka rasu, wanda suke rayu kuma ya Allah ka sa su cika da imani. Ya Allah in tamu ta zo mu ma ka sa mu cika da imani. Ya Allah ka sa albarka a rayuwarmu, ka sa albarka a ayyukanmu, ka sa albarka a kasuwancinmu, ka sa albarka a iyalanmu, ka sa albarka a cikin sha'aninmu baki ɗaya. Ya Allah dukkaninmu nan muna da buƙatoci mabambanta ko matsaloli ko damuwoyi. Ya Allah ka yi mu sanin me ke damun mu, ya Allah ka yaye mana. Ya Allah ka ruha mana asiri duniya da lahira. Ya Allah ka raba mu da kunya duniya da lahira. Ya Allah ka zamna da ƙasar mu Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'umma musulmi baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.